Mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdulrahim Muhammad. A inda satin da ya gabata a cikin littafin Daga Taimako muka tsaya a inda Abdulmajid ya ji takun takalmi yayin da yake wanka a banɗaki. Ya fito da gudu ya shiga ɗakin shi, inda ya firgita ya rufe kanshi da bargo a kan gado yana kuka. A lokacin da yake cewa ashe Muhibba da gaske take da aljana a cikin gidan, ya shiga uku. Daga bisani ya daina jin motsi, inda ya yaye bargon ya sauko ya zauna a kan gado. Za mu ɗora. Torchlight ya ɗauko ya kunna, ya sa a gefen gadon, duk da inji a kunne yake, fitilar ɗakin a kunne yake. Wayarsa ya ɗauko ya kunna torchlight ɗin don ba ƙaramin tsoro yake ji ba. Don in ya rufe idonsa aljanan nan yake hangowa. Gadon ya hau ya kwanta yana kalle-kalle. Bakinsa ɗauke da addu'a don babu yanda zai yi ne in ya fita zai iya ganin aljanar da ba abin da zai sa ya kwana a gidan. A haka ya kwanta a tsorace sai da wajen ƙarfe 1:30 bacci ya ɗauke shi. Wajen ƙarfe 3 na dare ya ji motsi a gefensa, a hankali ya buɗe idonsa. Cikinsa wani irin murɗawa ya yi, gudawa mai ƙarfi ya taho masa sakamakon tozali da ya yi da aljanar nan a zaune a gefensa tana murmushi. Idonta ya ƙara girma. Razanannen ihu ya saki ya miƙe a guje ya buɗe ƙofa ya fita waje. Ganin zai iya kashi a wando ne ya sa ya nufi banɗaki da gudu ya rufe ƙofa ya hau kan masai. Ya hau sakin gudawa jikinsa na rawa, rufe idonsa ya yi gam. Ƙirjinsa sai dukan goma-goma yake. Babu abin da kake ji sai saukar gudawarsa. Ji ya yi kamar an buɗe ƙofar banɗakin. Cikin tsananin tsoro da firgita ya fara ihu yana, "Ki yi min rai kar ki cutar da ni, ki yi haƙuri don Allah." Ihu yake sosai jikinsa na rawa. Shirun da ya ji ne ya sa ya buɗe idonsa a hankali, ganin bai ganta a banɗakin ba ne ya sa ya ɗiba a guje, ko tsarki bai tsaya yi ba. Ballantana a kai ga ya sa wandonsa. Ƙofar gida ya buɗe ya fita waje. Kasancewar babu wuta garin duhu. Wandonsa ya sa da sauri ya nufi gidan Ayuba ya fara ƙwanƙwasawa. Da sauri yana waige-waige. Surayya da ke rungume a jikin Ayuba tana barci. Jin da ya yi ana ƙwanƙwasa gidan ne ya sa ta tashi a firgice ta hau kan Ayuba tana nuna mishi ƙofa. Abdulmajid buga gidan yake da sauri, ya ji an dafa bayansa, fitsari mai zafi ya saki a wando. Ya juya a hankali, aljanar nan ce ta dafa shi. Ta ce da muryar yara, "Abdulmajid ina za ka, ni da na zo na taya ka hira?" Abdulmajid zubewa ya yi a ƙasa sumamme. Ayuba tashi ya yi ya zauna ya duba agogon wayansa. Ya ga ƙarfe 4 saura, shi ma jikinsa ne ya fara rawa. Tsoro ya rufe shi, yana tunanin wanda ke ƙwanƙwasa ƙofa iwar haka. Kallon Surayya ya yi da ta jiƙe da gumi sabida tsananin tsoro, ya ce ta ɗaga shi ya je ya duba wanda ke ƙwanƙwasa ƙofar. Ƙanƙame shi ta yi, ta ce kar ya je ko ina. Ya sani ko aljanar ce take ƙwanƙwasa musu ƙofa? Ce mata ya yi ba buɗewa zai yi ba, zai leƙa ta ramin ƙofar ne ya ga waye. Surayya ƙin cika shi ta yi, suka miƙe tare, Ayuba ya buɗe ƙofa a hankali suka fito. Suna dab da isa ƙofar suka jiyo guje-gujen maguna a saman kwano. Taku biyu Surayya ta yi ta shige ɗaki, Ayuba ya rufa mata baya. Ƙarƙashin gado Surayya ta fara shirin shigewa. Ayuba ya rufe ƙofar har da ɗan tusarsa. Abdulmajid da ke kwance a ƙasa a sume. Ji ya yi an yayyafa mishi ruwa, a hankali ya buɗe idonsa. Ganin bai ga kowa ba ne ya sa ya miƙe a guje yana bubbuga gidan Ayuba. Surayya da Ayuba da jikinsu tun a lokacin bai bar rawa ba, suna dunƙule a waje ɗaya. Jin da suka yi an ƙara bubbuga gidan ne ya sa suka wage baki suna addu'o'i. Ayuba na karanta laƙad ja'akum, Surayya na karanta Fatiha, don ba ƙaramin tsorata suka yi ba, don har a lokacin suna jin guje-guje a saman kwano.
Abdulmajid da shi ma a mugun firgice yake ganin babu alamar za a buɗe ƙofar ne ya sa ya hau ƙwalawa Ayuba kira. Yana ya zo ya buɗe masa, shi ne Abdulmajid. Cak Ayuba ya tsaya da karatun da yake, ya kasa kunne don kamar sunansa ya ji ana kira. Murya Abdulmajid ya jiyo yana kiran sunansa. Da sauri ya raba jikinsa da na Surayya ya miƙe ya yi waje. Surayya sai kiran shi take ya dawo. Abdulmajid kuwa waige-waige kawai yake yana kiran sunan Ayuba. Ga tsananin tsoro ga wani gudawar da yake ji. Ayuba na buɗe gidan ya shige da gudu. Ayuba kuwa ya yi sauri ya rufe gidan. A tsakar gida ya same shi yana kai da kawowa. Abdulmajid, lafiya kuwa da daddaren nan waye ya koro ka? Ayuba ya ce yana kallon gajeren wandonsa da ke neman saɓulewa daga jikinsa. Ayuba, ba ni torchlight na shiga ban ɗaki tukunna. Kashi nake ji. Ayuba ɗakinsa ya shige ya tarar da Surayya a zaune a kan gado duk ta haɗa zufa sai ajiyar zuciya take. Dan sai da ta jiyo muryar Abdulmajid hankalinta ya kwanta. Torchlight ɗin da ke gaban madubi ya ɗauka ya yi waje da sauri. Abdulmajid ya karɓi torchlight ɗin daga hannun Ayuba ya shige ban ɗaki don ginin gidansu iri ɗaya ne kasancewar haya duk suka kama. Yana hawa kan masan ya fara sukurkuta gudawa. Ayuba ciki ya koma ya zauna a gefen Surayya. Ai kuwa suka jiyo ƙarar saukar gudawa Abdulmajid ji kake but bububut. Surayya me za ta yi in ba dariya ba har da riƙe ciki. Ayuba shi ma duk yanda ya so ya gintse dariyar da ta taho masa kasawa ya yi, sai da ya saki dariyar. Surayya ƙasa ta yi da murya ta fara magana. Ayuba, duk yanda aka yi aljanan nan ce ta tsorata Abdulmajid. Shi ya sa ka gan shi da daddaren nan ga shi sabida tsorata da ya yi har da su gudawa, ashe Muhibba ma ta fi shi jarumtaka. Surayya ta ce tana ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Ayuba shi ma ƙasa ya yi da murya ya ce ai kuwa ina ga aljanar ce ta koro shi, don babu riga a jikinsa daga shi sai gajeren wando. Abdulmajid sai da ya yi minti 15 a banɗaki kafin ya fito, yana sauke ajiyar zuciya. Ayuba miƙewa ya yi, ya yi hanyar waje. Falo ya buɗe ya ce wa Abdulmajid bismillah. Tare suka shiga falon. Abdulmajid ya ajiye torchlight ɗin hannunsa. Ya ce wa Ayuba ya taimaka masa da riga ya sa. Ayuba ɗakinsa ya koma ya ɗauko masa doguwar riga. Surayya kuwa ta biyo shi don ta ce ba za ta iya zama ita kaɗai ba. Zura rigar ya yi ya zauna. Ayuba ya ce Abdulmajid, ina jin ka, me ya faru? Ayuba, Allah ne ya yi ina da sauran numfashi a gaba. Da tuni ka ji labarin na mutu. Tun ƙarfe 11 aljana ta sako ni a gaba ina zaman zamana Muhibba ta janyo min. Ba irin gargaɗin da bana mata akan ta san irin wayanda za ta na taimakawa. Sannan kuma ta san irin wayanda za su na shigar min gida. Sai gashi ta janyo min masifa daga taimako. Subhanallahi, ka ce abin da ya faru kenan. Allah ya tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu daga sharrinta. Amin kai dai, ai na ga masifa wallahi. Har ƙofar gidan nan ta biyo ni, Ayuba. Ba don ina da dauriya ba, da tuni na mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu. Ka ce ba ƙaramin tashin hankali Muhibba ta gani ba. Ayuba ya ce yana girgiza kai. Yanzu ya za ka yi Abdulmajid? Ai Ayuba barin gidan nan ya kama ni. Ana idar da sallar asuba zan je gidanmu in faɗa wa mahaifina. Ba zan iya zama a gidan nan ba gaskiya. Katse shi Ayuba ya yi ya ce, a'a ba haka za a yi ba. Dududu watan ku 5 a gidan nan. Saukar Alƙur'ani za a yi a gidan insha Allahu aljanar za ta bar gidan. Ayuba kenan. Dan ba kai ne ka ga aljanar ba, da wallahi kai ma barin gidan za ka yi. Ana idar da sallar asuba Abdulmajid ya karɓi kuɗi a wajen Ayuba, dan ya ce babu abin da zai sa ya ƙara shiga gidansa. Babu yanda Ayuba bai yi ba akan ya shiga gidan zai raka shi ya ɗauko mashin ɗinsa ya hau. Bai kamata a ce yana da mashin ya je ya hau a daidaita sahu ba. Fir Abdulmajid ya ƙi. Daga shi sai doguwar rigar da Ayuba ya bashi Da 500 ɗin da ya karɓa a wajen Ayuba, ya hau hanyar bakin titi. Sai da ya samu awa ɗaya a bakin titi bai samu abin hawa ba, don gari bai gama wayewa ba. Wani adaidaita sahu ya hango daga nesa ya taho ta inda yake. Hannu biyu ya ɗaga yana "Wait, wait." Adaidaita sahun sai da ya ɗan wuce shi kafin ya tsaya. Da sauri ya ƙarasa inda adaidaita sahun yake ya hau ya ce wa mai adaidaita sahun, "Ƙofar Nasarawa za ka kai ni." Mai adaidaita sahun bai ce komai ba ya ja suka tafi. Juyawa ya yi a hankali ya kalli gefensa. Wata matashiyar budurwa ce a zaune a gefensa. Fara ce tas, don farinta har ɗaukan ido yake. Baƙaƙen kaya ne a jikinta. Babu abin da kake gani sai hannayenta, don kanta ma a naɗe yake. Ta kau da kanta tana kallon gefe. Abdulmajid gabansa ne ya yi wani irin faɗuwa, tsoro ya rufe shi. Yana tunanin ko aljanar ce ta biyo shi. Matsawa ya yi nesa sosai da ita. Gabansa na faɗuwa a hankali ya leƙa ƙafarta, ya ga shi ma a rufe. Har a lokacin tana kallon gefe bata juyo ba. Abdulmajid madubin adaidaita sahun ya kalla da ke saitinsa. Aljanar nan ya hango ta madubi ta sakar mishi murmushi. Haƙoranta a madadin jajaye baƙaƙe ne masu tsini kamar allura. "Wait, wait, a nan zan sauka," Abdulmajid ya ce a gigice. Adaidaita sahun bai gama tsayawa ba ya duro daga adaidaita sahun, ya sa gudu. Mai adaidaita sahun a guje shi ma ya bi shi ya riƙe mishi riga. Yana cewa, "Ya za ka gudu? Ka bani iya kuɗina da na kawo ka nan." Abdulmajid doke hannunsa ya yi ya ce, "Cika ni don ubanka, aljana ce a cikin adaidaita sahunka." "Aljana?" Abdulmajid ya ce ya ƙara ɗibawa a guje. Abin mamaki, mai adaidaita sahu ne gaban Abdulmajid yana ta zuba gudu. Duk wanda ya tambaye su akan me suke gudu, suna cewa aljana ce, shi ma zai ɗiba a guje. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin ni Aisha Abdulrahim da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.